No good at all.
Hanyar ba ta da kyau sam, wannan ne ya sa a daidaita sahuna ya mutu a tsakiyar ruwa. Gaskiya ruwan ya yi yawa, wannan ya sa motoci da dama suka riƙa mutuwa a tsakiyar ruwa.
So many motorcycles off inside water.
Abin da nake ganin a nan wurin shine in ruwan ya fara nan wurin ya cika ba hanya, ya za mu yi mai kasuwa? Kasuwa ya saya kenan. A yanzu haka duba yanzu nan koko na ya zube saboda ya saura, jama'a ba su zo ba za su sha, su ba su je sun kai mutane ba bile su samu dan canjin su zo su sha. Ka gani abin da muke gani kenan. Ya kamata nan wurin a gyara muna, ruwan ya samu wurin wucewa. Shekara 10 kenan ina nan, a can haka nake, aka koro ni na dawo nan, na zo na labewa.
Wannan matsalar tana faruwa sama da shekara 6 ko 7 akalla, wanda duk lokacin za a yi ruwa nan wurin mutane suna shan wahala, abubuwan hawa suna lalacewa da makamancinsu. Saboda da safe nan wurin ruwa motoci ma ba za su iya wucewa ba, sai dai idan mutum ya biyo hanya zai iya juya sai dai ya kwana, saboda in an shiga motoci suna lalacewa a wurin nan. A yanzu haka dai ruwan kamar dai ya dan fara zanya, amma dai wannan matsalar ruwan ta kai akalla shekara 6 zuwa 7 ana fama da ita. Matsalar da ja wannan matsalar rashin hanyar ruwa ce da babu a yankin wurin. To amma yanzu kamar daga can ɓangaren gefen kamar ga sabon aiki nan ana yi, wanda ba mu san dai me zai kasance ban an gama aikin. Amma daga nan ɓangaren babu hanyar ruwan da in an yi ruwan, ruwan zai gudu, saboda akalla wannan ruwan yana kai kwana 2, 3, 4 bai gudu ba.
In za a yi wannan ruwa ko da yaushe in dai zai yawa, to wannan junction sai ta daɗe a area Sabo Yaba. Anytime in dai za a yi ruwa ya yawa, za ta daɗe daga bakin Aginas zuwa Fakun zuwa Yabatek, Wayek, Hajjibo. Don wani lokaci kullum haka muke fama da wannan in ta daɗe haka, ko da wani lokaci, ko da safe, ko da maraice, ko da rana, in dai an yi ruwa ya yi yawa kamar haka. Ƙalubale, ɗakin mu ya cika da yawa, muna cikin mu wajen biyar, mun kwana tsaitsaye sau nawa.